Akwai wata rana shi ma aka kira ni, aka ce ga wani ɓarawon yara a nan wajajen Unguwar Rimi. Haka na je wurin, ƙarshe da yake magana, aiki muka je, amma ce masu nake ku miƙa shi ga 'yan sanda. A ka ƙyale shi Mustapha, wannan kaza kaza, duka kikib kikib, bakin shi, leɓen shi yadda ka san tafin hannuna.
Eh, duk ya kukumbura.
Ya kukumbura, fuska ta kumbura, duka. Wallahi haka na mai da kamara na rataya a jikina, ni ke tarewa, ina riƙe su, ina ku tsaya ku yi bincike. Wallahi a kawai kona shi da aka shi. So kafin area commander ya dawo, muka je aka kira da muka zauna, muka fara magana, gashi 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 gashi. Sai na fara fahimtar maganan irin kamar ni na ma yi laifi ne.
A'a.
Ka fahimta? Ai bai kamata ma in saki labarin ba. Na ci ai a ka'idar labari, in ɗauki labari, na yi ƙoƙarin kai in kira ka matsayinka na kakakin runduna dan in balancing labari na.
dan kai
So na kira ka, sai ya waye gari baka ɗauki waya ba, ne ma text baka yi ma reply ba.
Kuma ko BBC zagayen suka ta neman su ji ɗaya magana ba shi ba, suka suke kuma su faɗa kan cewa na ta neman
A labari na ma na faɗa haka.
Ya har ya zuwa yanzu bai ɗauki wayar mu ba, kuma bai abin nan ba, har da yanzu ke hada.
Kuma da aka zai shi kakirin da zai ce a ban kira shi ba, ana duba, yana duba text ɗin shi a wasu sai
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara ta wanda ne Alamin Sani nake gabatarwa. Muna tare da akar makalla ya Sheikh Mustapha Idrisu. To, da fatan dai ka ji abin da ya faru ɗin nan.
Wallahi Aminu, to tukuna kafin mu je kai tsaye, jama'a, ina mana fata alkhairi, ina fatan kwana biyu sau da tawa na samun kiraye kiraye wai mun ɓace.
Abin ba daɗin ji wallahi.
To Aminu ya ɓace, ni ina nan.
A to kire ka bace, ni suna gani na.
Ina nan. A wai ya ɓace, wai ba a ganin mu tare.
Okay.
Na samu wannan korafin sosai. So muna da yanayin ayyukan ne sai a hankali, muna fata alkhairi tsakankanin mu. To Aminu, bari mu kalli abubuwan da suke faruwa yanzu a tsakankanin al'umma, wanda kusan mutane suna yin abu ne kamar da ka. Farko dai tukunna, matsaloli suna faruwa iri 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 iri, wanda doka bata ba wani ɗan ƙasa dama ya ɗauki doka da hannun shi ba. Ka fahimci Hausar? Ita dokar ta ƙasa, kundin tsarin mulkin Najeriya bai baka damar ka ɗauki doka da hannunka ba. Shi yasa aka yi matakai matakai na hukuma. Misali, yanzu ina bin ka bashi naira 10,000, 20,000, 100,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan kaza. Doka ba ta ban dama ni in zo in ƙwace wata dukiyarka karan kaina saboda ina bin ka bashi ba. Doka ba ta ban dama. Kaga dai misali zai iya ce ai na riƙe abinka sai ka bani.
Eh, duk mutane kuma kaga suna irin wannan sosai.
To doka idan kai ƙarata a hukumance, kama ni za a yi kuma a hukunta ni. Ka fahimta? Akwai tsarin yana nan. Ba dokar da ta ba da wannan damar. Doka ba ta da ban dama ba ha kawai yanzu in zo in kama ka in rufe ka da duka saboda a'a, akwai hukuma, Aminu, akwai tsare-tsare. So idan kana bin irin wannan ɗaukan matakan da ɗaukan me ake ce mashi, doka a hannu da mutane suka ɗauka ba bakin komai ba, laifi ne. Kamar jami'in tsaro ne, ɗan sanda ya rufe ka da duka haka kawai, rufe ka da duka ba gaira ba dalili, bai ba shi dama ya ta masgan ka yana dukan ka. Ka fahimta? Akwai shari'a, akwai doka, akwai tsari, akwai komai da yake.
Sosai.
Ka fahimta? To ɗaukan doka a hannu ba ƙaramin laifi ba ne. Tsari na dokar ƙasa ba ta baka wannan damar ba. Addinin Musulunci ya ba da tsari, akwai shari'a. Shi yasa ko da aka zo ma Allah ya ce wanda ya kaza ga abin da za a yi mashi, wanda ya balle maka hanci a balle hancin shi, wanda ya soki idan ka, ba kai zaka soki idan ba fa.
Ba kuma ƴan uwanka za su zo.
Ba ƴan uwanka zo su rama maka ba.
Hukuma ne za
Wanda ya yage kunnen ka a yage kunnen shi, wanda ya maka sinni a mai sinni, wa sinna bi sinni, wanda ya cire haƙorinka ga yadda za a yi ma haƙorin shi, a cire mashi. Aka ce wal juruha qisas, wanda aka yi rauni kuma sai a yi kisasi. Wai zai kisasin? Akwai alƙalai. Doka bata baka damar ɗaukan mataki da karan kai karan kanka ba. Ka fahimta? To mutane sukan manta cewa an gina al'umma ne bisa ga doka, ba ana zaune ba ne kawai kara zube. Duk abin da za ka yi magana akan shi, dokar ƙasa ta tsara shi. Idan kai musulmi ne, addinin ka na Musulunci ya tsara ma komai.
In kai ba musulmi ba ne, kana bin wani addini, addinin ka yana da ka'ida, akwai doka a ciki.
Sosai.
Ba a bar mutane sun zauna kara zube ba. Aminu, yana faruwa kamar wannan abin da ya fara a Maraban Jos. Kaga ana ta koke-koke, ana ta korafi, ana cewa kaza kaza da sauransu. Mu ba mu zagi kowa ba, mu ɓata sunan kowa ba, ba mu ce wani yayi kaza ba, wani yayi kaza ba. Ka fahimta? Amma dai magana da muke a jin ɗaukan doka a hannu.
Sosai.
Kadarta yanzu wannan mata ta tambaya, ta ce da Allah tana tambaya ina ne wurin da ake yin kaza. Ka gane ko muhadara aka ce ne ake ko me ake dai haka?
Muhadara ake.
Muhadara ne ko? Ta zo tana tambaya, sai aka ce wasu suka ce wataƙila ma irin masu satan yaran nan ne. Kadarta haka ya faru. Tunda ni ba na wurin gaskiya. Ba san kuma ka je ba.
Amma Na samu shaidan gani da ido da ya gaya mu, wanda yake shi ma ba wai shine shaidan gani da idon ba, shi shaidan gani da idon ne ya gaya Kan cewa da ta zo haka, ta zo ne da niƙabi haka, da yake kuma kaga sun wuce ne sun batta kan ta tsaya wata hidiman gida ne.
Ya gaya mashi haka, eh.
To da ta zo bata san wurin ba, sai ta samu wasu yara, ta tambaye su ina ne wuri kaza, sai suka ce, yaran suka ce sun sani.
Ya tambaya.
To shi ne suka ce to mu je ku nuna mu. To kaji da aka fara samun kuskuren kenan. To da ta wuce gaba za su abin da ke, sai wata mata ta leko da gida, sai daga wannan matan da yara a gaba za su je su nuna mata wuri. To kuma ba tare da ta abin da ba suke da yake dama irin wani abin sata yara yana ta damun su, yana ta yawan faruwa akai akai. To sai kawai sai wani matan sai ta ihu ita kuma, ta ce ga barauniyar yara. To ka ji mafarin abin kenan da wani mata.
To kaga yanzu Aminu,
maimakon a ce ta bincika tukuna ya aka yi, ya aka yi.
Misali.
To shi sa kaga ko a musulunci in ba a amfani da zato akan abu, kuma an aikata abu a ina ganin ko kuma ina ce kaza, a yi amfani da yaƙini. Kai ko da a ce satan yaran ta, in har ta misali aka tambaye ta ce ba satan yara ba ne, ana iya A kai ta ga abin hukuma da sauransu a bincike, ka gani?
A kai ta ga hukuma. Ta yi bincike.
To bantana ba haka ba ne. Kuma sannan a ce an kawo shaidu, ga malaminta, ga yan uwanta, ga wane ne.
Kowa yana bayani, an kasa ganewa.
Wa'annan a ce kuma wai duk an toshe ido, in dai ba dama mai bi cikin mutanen akwai wani ke da wata kullalliya da ita ba ne ya samu dama.
Kuma tunda yan yankin ce ita ma aka ce.
Yan yake ce.
To kaga Aminu, abin da nake magana nan shine, kaga ni kamar na gaya maka, har aka ci aka siɗe ni ban leƙa ba. Ko labarin ma Allah ya san mu je na ɗauka ba. Ka fahimta? To amma abin da muke magana shin, idan kaga abin da baka gamsu ba, ko take take ka gani wanda ba gane ba, muna magana kan hukunci da hukuma. Sai ka sanar da mahukunta. Akwai zargi fa, ina ganin matan nan, kamar misali da ka faɗa yanzu, waccan ta leƙo ta ihu misali, in bata gamsu ba za ta iya fitowa ko ta bi su a baya, ko kuma ta sanar da wasu cewa ban fa yarda da wannan matar ba, ya kamata a kira ta. To abin da muke magana a nan shine, kamar da na gaya maka, mu mu ɓata kowa ba, mu cewa kowa mutum banza ba ne, mu ci kaza. Allah shine ya san gaskiyar abin da ya faru, shi ya san waɗanda suka ƙirƙiri wannan abin. Ita na farko an zalunce ta.
Sosai.
Shine gaskiyar magana, kuma an mata kisan gilla. Sai dai fatan da muke, Ubangiji Allah ya sa iya wahala take nan a rayuwar duniya.
Amin, amin.
Kuma Allah ya mata gafara.
Insha Allah.
Allah ya yafe mata.
Ta yi shahada, tana kashe ta ne ba tare da
Sannan abin da mutane suka kasa ganewa, Aminu, kisa, kalmar kisa ba ƙaramin abu ba ce. Wanda ya kisa, wanda ya kashe mutum da gangan, in har ka san abin da Allah ya ambata kan ran da ya ajiye, ba za ka taɓa mutum ba. Kana ganin ka kashe banza, kana ganin a'a ai ka kashe mutum a bisa kaza, da wani dalili ka kashe shi? To ka kashe shi misali yanzu, wannan kisa ne na ganganci, na gangan aka yi. To Allah ya kira duk wanda ya wannan kisan da gangan, Allah ce sakamakon cutar jahannama ne.
Sosai.
Man qatala mu'minan muta'ammidan, ya ce fa jazaohu jahannama kuma khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe rai da gangan, mumina rai da gangan, wannan baiwa Allah muna mata zaton mumina ce kawai, Allah ya kai sakamakon cutar jahannama ne. Kuma fa shi Allah fa inna Allah la yukhlifu mi'ad, shi Allah bai saba alƙawari.
Sosai.
Ka fahimta? Sakamakon wanda ya kisa da gangan wutar jahannama ne, kuma Allah ya fushi da shi.
Ka sani abin sa nake ganin maybe akwai ta kullalliya tsakaninta da wa'insu mata ne nake gani. In ka duba mata suna da yawa a wurin da maybe mata suke da fifi a wurin suna da yawa.
Na'am.
Ka gani?
Na'am.
To so da akwai wani irin makamancin haka da ya taɓa faruwa a Lagos. Wanda yake kuma abin ya faru ne da ɗan arewa. Akwai wata mata haka, Allah ya rufa mata wa ɗanta asiri, irin yana da abin hannun shi.
To sai matan tana yawan fita bara, tana da ƙawa da take jan ta bara. Sai shi wannan ɗan yake cewa, "Dan Allah inna ki bar bara, duk wani abu da kike buƙata ni zan iya Miki.
miki.
In ma kina so in saka miki albashi ne, in ka biyan ki duk sati sati ko duk wata na abin da kike samu a wurin baran nan, ni zan iya ɗaukar nauyi." Kuma Allah ya hore mishi zai iya haka nan. To sai ta wannan ƙawan da saboda hasada, ita bata samu irin haka ba, sai ta hure mata kunne: "Ai yaran zamanin nan wane wane ne, ya faɗa ne ƙarya ke, in ya fara kwana 2 zai bari. In ma za ki fita ki nemi naki, ki fita ki nemi naki. Ba da bara ne kika tura shi har makarantar da har ya zama wani abun ba. In ba din darajar baran ba zai zama wani abu, zai zo ya nemi bara, zai zo a wulaƙanta baran, a raba ki da baran." To da ta ga cewa ba za ta iya duk abin nan hakanta ta kasa cimma ruwa, sai ta ziga ita wannan kan cewa kawai abin da za a yi, ki tashi mu tafi can Lagos kawai. Kin ga ma bai ma ganki ba shi kenan, ba ta da ya rinka hana ki bara. Kawai sai ta ɗibe ta suka tafi Lagos bara, irin ƙarƙashin gada nan da ake abin da su ruwa da Hausawa suke shan. Ka gani? To ana nan sai shi wannan yaron ya ta neman uwar shi bai abin da ba, sai ji labari kan cewa ai Uwar shi tana Lagos.
tana Lagos.
Kawai sai ya abin da ɗauki, sai ya je ya sai ya shiga jirgi. Sai ya je sai ya ta duba irin inda Hausawa suke, Allah ya taimake shi sai ya gano ta. Yana gano ta shikenan sai ya je ya same ta inda take a zaune, yana mata kuka, yana ga mata kan cewa gashi gashi, me yasa za ta mishi haka? Wannan shi zube mutunci ne da Allah ya rufa mishi asiri a ce uwar shi tana bara, gashi gashi gashi. Ka gani? To ita waccan ƙawar nata daga nesa ya ta hango wannan ɗan har ya zo a shiga kuma har ya ga inda uwar take. To bata yi wa ɗan kankat kawai, ta yi wa uwar, ta yi wa ƙawar nata mugunta gaba ki ɗaya. Sai ta ihu, Sai ce ga ɓarawon mutane ya zo, wancan yana so ya sace waccan abu ne.
Ɓarawo.
To mutane su ka san irin maganar ɗaukan doka a hannu, me kuma a je a kama shi miƙa shi hukuma, kaga bincike ne zai tabbatar da komai. Ko ba a yi wannan ba, kamar abin da ya fara Maraban Jos. Kawai shi ko aka same shi aka hau duka, kamar shi an ɗauko taya an makala mishi. An tana ta ihu, "Ɗana ne, ɗana ne," amma ina duk ba a saurare ta ba. Sai bayan da aka gama ya mutu tukuna hankali ya kwanta kafin ta zo tana bayyana abubuwan da suka faruwa, tana kuka kan cewa ga abin da ya faru. Ka gani? To duk irin wannan ɗaukan doka a hannu ɗin, to an sha kashe mutane ba su ci ba, ba su gani ba. Shi sa aka yi hikima aka yi cewa ba amfani da zato, ba amfani kai ko tuƙi kake ka ce wai ina zaton zaka bi nan ne abin, to sai ga an zo an hirci hirci ne. Duk abin da ke kawo accident ai zato ne ai.
Zato ne.
Na ɗauka zai tsaya, a'a na ɗauka zai miƙe, a'a na ɗauka zai haka, ni kuma sai ni haka, sai kaga an zo an hirci ne. To haka amfani da zato, amfani da abin nan bai yi ba ne kawai.
Kaga Aminu, ba wai wannan shine karo na farko ba. Ni zan iya cewa na ga irin wannan ya kai wajen kashi biyu ko uku. Daga ciki akwai wata shekara lokacin muna ɗaukar labari, irin lokacin muna Gari Ya Waye, akwai wani mutum da ya taho. Wata abin da nake magana nan shine lokacin da mutane suke yunƙuri yanda ka san kamar ana toshe musu basirarsu da tunaninsu, a rasa gane mutum ɗaya wanda zai iya fahimtar gaskiyar al'amarin wanda ake so a kashe. Idan kuma ba mamaki Allah yana so ya sa wannan ran ya rataya a kansu, sai Allah ɗauke musu wannan basirar domin Allah ya azabtar da su. Ya shiga mota a kan titin bypass ɗin nan, Nnamdi Azikiwe. Da ya shiga mota, mutumin yana tafiya haka an ta irin taxi da suke aiki a nan hanyan golf golf ɗin nan. Sai ya shiga, to sai wani ustaz a cikin motar sai ya ce an ɗaukan mashi abin da na manta ko sim pack, a lokacin irin ana sim pack nan na waya, ko ya ƙaramar waya ce aka ɗauka, ko dai wani abu ne kama da wannan, ko memory, na manta cikin wani abu guda uku aka yi ɗaya, saboda mun ɗauki labarin. Da aka zo sai wani ya sauka. An yi gaba can wajen gaba da wajen junction ɗan Mani. Sai wannan ma sai ustaz ya sauka, sai ce a jaka shi an ɗauka mashi wannan abu, na manta ko ya ƙaramar waya na mai cocila aka ɗauki, ko sim card ko memory card ko wani abu dai, ko ba ni na manta abin da aka ɗauka. Shikenan kaya kaya kaya, sai ce wannan ne ya ɗauka mashi. To sai ce motar, sai ce ba ka ga wasu sun sauka a hanya ba, ni kaɗai ne a cikin motar nan. Aminin taƙaice maka dai ƙarshe daga nan mutumin nan wasa wasa aka shiga da shi wurin jami'an tsaro, akwai wasu jami'an tsaro a wurin, aka yi mashi wani ɗauri. Kaga wannan ƙashin na gwiwa hannu da wannan aka haɗa su ta baya, aka ɗaure shi ta baya haka, aka sa mai ruwa aka dinga dukan shi.
Ya ce ban ɗauka ba, ba ni na ɗauka ba. Yanzu duk jama'a nan ba wanda zai gane ba ni na ɗauki wannan abun ba.
To tunda abin nan take aka yi shi, ba wani lokaci mai yasa bara a yi sacin jikin shi a duba a
Babu, ba gani ba. Ya ce wai ya ba wani wanda ya sauka tare suke. Aka fito da shi. Ƙarshe jama'an tsaron su ma suka cire hannunsu. Wallahi Aminu, aka fito da bawan Allah kan titi Nnamdi Azikiwe, yana ihu yana cewa jama'a duk cikan ku nan ba wanda zai gane cewa ba ni ba ne, ban ɗauka ba. Haka suka dinga dukan shi. Ƙarshe a nan suka samu shi ta aka ƙona shi mutu. Wallahi tallahi.
Kan abin da bai kai ya kawo
Da zan ɗauko wata jakatawa in bibiye bibiye ƙasa daga ciki, zan ɗauko maka wannan labarin. Haka aka ƙona shi a nan a kan titi Nnamdi Azikiwe.
Subhanallah.
Na biyunsu, akwai wata rana shi ma aka kira ni aka ce ga wani ɓarawon yara a nan wajajen Unguwar Rimi. Haka na je wurin. Ƙarshe da yake magana, aiki muka je, amma ce masu nake ku miƙa shi ga 'yan sanda. A ka ƙyale shi Mustapha, wannan kaza kaza, duka kikib kikib, bakin shi leɓen shi yadda ka san tafin hannuna.
Eh, duk ya kukumbura.
Ya kukumbura, fuska ta kumbura, duka. Wallahi haka na mai da kamara na rataya a jikina, ni ke tarewa ina riƙe su, ina ku tsaya ku yi bincike. Wallahi a kawai ƙona shi, a kashe shi, a kashe shi.
Kawai.
Wani mutum ya zo, babban mutum daga ana girmama shi, da babban riga, dirgijin dirgijin ya zo, aka buɗa mashi. Yana zuwa na ce alhamdulillah, Alhaji taimaka min. Aminu, na kai murya ta ta dishi saboda ban iya magana saboda
Saboda ihu.
Aka ya zo, yana zuwa ya zo gaban shi, ina yara na guda biyu ka ɗaukan mun?
Mene?
Ina yara na guda biyu ka ɗaukan mun?
A'a.
Sai kiki aka ci da duka. Na ce malam, kai ma haka kake? Aminu, ƙarshe dai da dukan yayi yawa, ni ma ina ansan nawa, haka na koma gefe ne maza na buga ma 'yan sanda waya. Allah ya taimake ni da kiran wayan da zuwan wurin, ina tsammanin lokacin ana farko farkon operation yaƙi ɗin nan, ban yi tsammanin an kai minti 3, 4, 5 ba, har sun gangara da shi kan titi, an rataya mai taya, ana so a watsa mashi fetur.
Subhanallah.
Kawai sai muka ji harbi, jami'an tsaro su zo, ni ma da ƙyar na sha. Sai da na ɓoye tukuna 'yan sandan sun fito sannan na fito. Aka zo aka ɗauke za shi a mota, kowa ya gudu. To Allah ya sa shi ba su kashe shi ba. Irin wannan kashe-kashen, Amina, kake Ka fahimta, mutane ba sa tsayawa su yi bincike, ba za su yi tambaya ba, ba za su ce a'a me yasa kaza, haka kawai sai a yanke maka hukunci.
Yana da sauran kwana.
Ko kuma ga sama da mutum 1000 sun taru, ba ɗayan da ke da hankalin sai kai ya kamata ku ɗauki mutumin nan ku je a yi bincike a kan shi. Da ta yanzu wannan mata, abin da ya faru, 'yan sanda, kamar yadda wancan ya bayani cewa ya ɗauko ta, shi ya kawo ma 'yan sanda ita daga ɗaki, daga gidan mai unguwa. Ya kawo ta. Duk da 'yan sanda sun ce su suka kawo ta, kamar yadda shi kwamishin 'yan sanda ya ce 'yan sandan shi ne suka ɗauko ta. A nan magana ta zama guda biyu. Shi abokin miji ya ce shi ya ɗauko ta ya kama 'yan sanda.
Ok, ba mai unguwan ba ne kuma ya kawo ta.
Eh, aya daga gidan mai unguwan ya taho da ita.
Da ake magana za a ƙone shi ma gidan mai unguwan kenan.
Saboda haka su kuma 'yan sanda sun ce su suka kawo ta wurin police station. Don a maganan kwamishinan 'yan sanda ya ce ya za a yi 'yan sanda su ɗauko matan nan daga gidan mai unguwa su kawo ta ofishinsu, sannan kuma su ɗauke ta su danƙa mutane a ce a kashe ta. To ni dai a wannan gabar magana sun yi domin Allah. Na ji daɗi da ji kwamishinan 'yan sanda ya wata magana, ya ce shi mai mutuwa ne. Kuma ya rantsuwa da Alƙur'ani, ya ce shi ya san duk abin da zai yake, ya san zai haɗu da Allah. Saboda abin da aka yi ya dai nuna cewa ya kamata a ce mutane su fahimci aikin 'yan sanda ƙwarai da gaske. Amma roƙon da nake ma nema 'yan sandan, don Allah su riƙa sa ido akan aikin 'yan sanda. Ka fahimci maganan ko? Su riƙa sa ido akan aikin da wasu suke yi. Ni na gaya maka ba a gaba na aka yi ba. Ban ga lokacin da shi DPO ya kama ta ya je miƙa ya ce a kashe ta ba, amma su 'yan gani da ido da yar wannan mijin matar sun ce shi ya ɗauko ta ya ce gata, shi DPO misali. Har wannan ta ce ina zaka kai ta, ya ce nan zan kai ta, ya fita ita, hawa ɗan sanda ya ƙwace miƙa ta a waje. Haka suka ba da labarin su.
Yadda tana riƙe ta, wani ɗan sanda ya
Tana yawa ya bige mata hannu ya asa suka miƙa ta waje. To kaga Aminu, muƙaddar ta haka ta faru. Misali, na dai gaya maka, ina jaddada maka ni ba gaba na kai ba. Duk abin da zan faɗa yanzu abu ne nima da na ji. Ya kamata, duk da shi kwamishinan 'yan sanda a bayanin shi sun yi magana cewa cunkoson da ke wurin bai ba 'yan sandan daman zuwa wannan wurin ba. Su kuma ga maganar su, wani ɗan sanda ya ce ai oga, da za a ba da dama za a zubar da mutum biyu ko a kafa harbe su, idan suka faɗi suka an fara harbi za a watse. To haka dai bai yi ba. Allah da ya kaddarta cewa Ranar kwananta zai kare, kuma an mata kisan gilla, an mata kisan wulakanci, kuma an yi mata kisan cin zarafi. Ka fahimta? To amma ni a wannan gabar ina roƙo ne da a zurfafa wurin bincike. Duka zargin da ake ma shi wannan DPO din, ya kamata 'yan sandan, dan na ga magana kamar ta kai ma gaban IG. Inspector General of Police.
Dole ne ma ta kai.
Ka fahimta? To kaga magana ta wuce maganar kwamishina. To ya kamata a yi bincike, a yi bincike, saboda abin da ya sa na gaya maka, in an yi maganar jami'an tsaron nan, nan mun sha magana da kai, akwai waɗanda suke yin aikin ba daidai ba. Yanzu misali, bari in baka misali, akwai wata yarinya ta zo wurina neman aure kamar satin da ya gabata, sai na bata wani, bazawara ce. Sai wai ta ce a'a, babanta ya ce in ta auri ɗan sanda ko bayan ran shi kaza kaza kaza. Na ce ah, wannan wasiya ba wasiya bace ai, ba wasiya bace. Ni a wurina nan wasiya ma ta saba ma Allah wannan wasiyar. Babanki ya ce in ki auri ɗan sanda ko da bayan ran shi bai yadda ba, ba zai ma ɗauki wata ya ya ba ɗan sanda ba, ba ma ai shi ba, ba zai ba da ba. Shin aikin ɗan sandan ne babanki laifi, ko mijin da kika aure na bayan ɗan sanda shi laifi? Halin wancan ne ya laifin, ko aikin ne ya laifin? Ka fahimta? Ba abin da ya shafa aikin ɗan sanda. Aikin ɗan sanda tsarkakakken aiki ne. A'a, mutum ne ya shiga aikin ya ɓata abin ya ba daidai ba. To ko kalli hali a 'yan jarida, Akwai mutanen da suke ba daidai ba, suke aiki ba daidai ba 'yan jarida.
Kada a yi kuɗin goro.
A kowane aiki akwai mutanen banza.
Sosai.
Saboda haka ba dalili ba ne, ba hujja bace ta babanki ya ce in kika ɗan sanda ko bayan shi, ba hujja bace. Kuma wanda na bata lokacin ɗan sanda ne mai mukamin ba su fita, kuma mutumin ki, kuma limamin ɗan sanda ma. Ka fahimta? To abin da muke so shine waɗanda ake cewa suna ba daidai ba a riƙa bincikawa, saboda abin da wani zai yi na ba daidai ɗin ba a gaban mai gidan shi ba zai yi hakan ba.
Sosai.
Ka gane me nake son gaya maka? Zai abin da ba daidai ba. Kuma na biyun su, abin da ke ƙara magana shine duk lokacin da aka zo ana so a yi wani bincike, to ya kamata a nutsa yi binciken yadda ya kamata. Aiki na ne neman labarai, aiki na ne yaɗa labarai. Nan kwanaki ne magana kan wani DPO da ya dinga yin ba daidai ba. Ta kai mu har gaban kwamishinan 'yan sanda, an kira mu headquarter 'yan sanda, an kira shi har sai da kira chairman na 'yan jarida na jihar Kaduna. Mun zauna a ofishin PPRO. A zaman da ake yi, ina zaune ina fahimtar maganan. Ka san ina da fahimta, kana ga na wurin ina da bala'in fahimta fiye da ka ɗauka ban da fahimta min.
Kana fahimta ba.
Ina da fahimta. To a zaman da ake sai na ga kamar ana dan suwa dan wani goyi bayan abu, a ce kaza kaza. Na ce a ne mamakin da nake shine, shin idan mutumin nan yayi ba daidai ba, ni na faɗa muku ne a gyara.
Ba wai an kawo a ci zarafin shi.
Ba cin zarafi ba ne, gyara muke so a yi. A to ai akwai wata mata da aka ce mata ba daidai ba na sama. To ai wannan magana Mustapha da an ba a saurin sawa a rediyo ba, da an zo gaban mu nan an kaka kira. Na ce dan me zan kira? Na kira ka baka ɗaukan waya, kaka kiran da 'yan sanda jihar Kaduna, kuma na ma sako ka ba da ansa ba kwana 5 sannan cikin labarin. Ka fahimta? Har akwai wani abokin aiki na a wurin, wai na gaya mu ai a lokacin nan Mustapha ma kwamishina ya ce da a kama ka. To a kama ni da wani dalili? Da ka nake ba labari fa nake ba da fa.
To.
Ni na ce ai bai kamata ba, sai na kalle shi ne dariya kawai, dariya ne wallahi a raina. Ai kwamishina da ya ce mu a kama ganin ce a ai kaza kaza kaza, irin kama ana so a nuna cewa wai ni an mun wata alfarma ne. Sannan duk abin da nake ba da labari da facts. Kana jin turanci ai? A kana ganewa?
Eh, suna ganewa dai masu kallo.
Ka fahimta? Da hujja. Duk abin da zan faɗa doka ce ta ban dama kar in yi magana da ba daidai ba, kar in faɗa abin da ba gaskiya ba, kar in faɗa abin da ban gani ba. Shi yasa farko magana ta nake gaya maka cewa wannan abin da aka yi ba a gaba na aka yi ba. Amma wancan yanzu ina ba da labarin nan, gashi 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 gashi, nunawa ake kamar irin ana so a nuna ni na ma yi laifi ne.
Ana so a mayar maka da laifin.
Ana so a maida min da laifin a kaina. Har shi DPO na so na cewa kamar akwai wani saɓani tsakanin da shi. Ai saɓanin duka irin halayya shi ne. Na taɓa baka labarin in baka manta ba.
Eh, na sani.
Ta kai ga an kira ni, na je har kai da kwata 'yan sanda, mun zauna mun yi magana. To yanzu dai kaza kaza, an abin da nake magana shine a ka'ida ni zan iya mutuwa akan aiki na. Billahi allazi la ilaha illa huwa, aminu, ban da haufi, ban da shakka, abin da zan ga za a cutar da jama'a zan yi magana akan shi. Abin da kake ba daidai ba zan faɗa. Saboda haka abin da na faɗan nan ba wai da ka ba ne, ba kuma kawai a'a na tsinci kyamara ba ne nake ba da labari ko na shiga rediyo. A'a, an ɗauke ni aiki a matsayin ma'aikaci ne. Sannan in zaka rigima da ni ko zaka shirya da ni, dole da ma'aikatar ta zaka yi. Ko ba gane maganan ba? Ma'aikatar nake ma aiki, da ita za ku yi magana, ita ba na ita sa ni in yi aiki.
Da doka, ba kuma da ka ba. Sannan duk abin da na faɗa ga hujjoji ina da su a ƙasa. Na tara hujjoji masu yawa a ƙasa kafin in yi magana. No, shi area commander mutumin kirki ne.
Sosai kuwa.
Na nan Metro. Allah ya saka mashi alkhairi.
Amin, amin.
Jin maganan ya kira ni. A rediyo ya ji an sanar da shi ne, ya kira ni yana Abuja. Ya ce mun farko ba za su lamunci cin mutuncin mutane ba. Kuma dokar 'yan sanda ba ta ba da damar cin mutuncin mutane ba. Amma don Allah yanzu yana Abuja, idan ya dawo zai kira ni, duk wanda nake magana an ci mutuncin su in zo da su. Na ce ba damuwa. Ka fahimta? Abin da nake magana shine yau idan aka zo aka ce wane ya laifi, addini ya ba da dama kai ka ba da shaida, walau ala anfusikum awul walidaini wal aqrabuna. Idan yau Aminu ya laifi ko ni Mustapha ne laifi, ce gaskiya ni ne kaza. Allah ce ka ba da shaida kai a karan kanka, ko da kanka ne kai ka ce ka yi.
Sosai.
Idan babanka ne ka ce gaskiya babana bai da gaskiya, shi ya mari.
Shine adalci.
Yanzu ya za a yi mama? A'a, mama ke ita mama na ce ba ta da gaskiya, ita fara marinta, ita kuma ta rama. Shi kenan ka fita ko auren Allah. Amma kai ka goyi bayan abin da ba nan ba gaskiya ba.
Sosai.
So kafin area commander ya dawo muka je aka kira da muka zauna muka fara magana, gashi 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 gashi. Sai na fara fahimtar maganan irin kamar ni na ma yi laifi ne.
A'a.
Ka fahimta? Ai bai kamata ma in saki labarin ba. Na ci ai a ka'idar labari in ɗauki labari na yi ƙoƙarin kai in kira ka matsayinka na kakakin runduna dan in balansin labari na.
dan kai
So na kira ka, sai ya waye gari baka ɗauki waya ba, ne ma text baka yi ma reply ba.
Kuma ko BBC za ga suka ta neman su ji ɗaya ɓangaren ba ba, suka suke kuma su faɗa kan cewa na ta neman
A labari na ma na faɗa haka.
Ya har ya zuwa yanzu bai ɗauki wayar mu ba, kuma bai abin nan ba, har da yanzu ke hada.
Kuma da aka zai shi kakiran da zai ce a ban kira shi ba, ana duba, yana duba text ɗin shawa sosai, gashi na mai sako, na ba sako. Abin da nake magana shine wannan jami'in abin da yake ba daidai ba ne, a kira shi into order, a nuna mashi abin da kai ba daidai ba kuma ka gyara kaza. Ka binci wannan maganan? Abin da ya nake wannan maganan shine lokacin da kai kake zaune aka kawo maka labari, to kai bincike, domin wanda zai baka labarin nan zai wuya ya ba kan shi laifi.
Sosai.
Sannan in an samu wanda ya ce an yi kaza, to ka tabbatar da ka bi diddigin wannan abun, ka tabbatar da gaske abin da ke da, saboda duk hukuncin da aka yi shi a nan, idan aka yi ba daidai ba, akwai gaba.
Sosai.
Aminu, akwai wata shekara an taɓa wani bai tada mun da hankali. Faɗa aka yi a cikin gida. Ban san kuma taɓa baka labarin nan ba.
Na dai manta.
Da wata mata mai ciki a cikin gida suke zaune wuri ɗaya a nan garin Kaduna. Abin ya ɗauki an yi shekaru, an yi shekaru. Sai idan mijin matan na ji na ko yan uwanta sun sa an yi haka. Mata ce da ciki, ana zaman haya cikin gida. Sai yar wannan mai cikin ta ɗauki takalmi na ita waccan aboki zama a gida, irin rigima na yara, sai ta wurga mata kan kwano.
Ok, kamar na tuna labarin yanzu.
Ka ce labarin nan ko? Da ta jefa shi kan kwano, na taɓa baka labarin a nan ko?
Na manta. Eh, kamar a nan muka yi shi ko masu kallo dai za su sani.
To in ma ba nan ba ne zan maimaita. In ma nan ne sai a afuwa, ya zama biyu. Gyara muke so. Lokacin da aka zo muka je, kafin mu shiga labarin, sai ita yarinya ta ɗauki takalmi ta jefa ma waccan a kwano, da yar mai ciki ta ɗauki takalmin waccan ta wurga shi a saman kwano. Sai ita wannan mai da aka jefa mata yarta takalmi, sai ta sa mai ciki ta dinga zaginta, kaza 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 kaza, ta zage zage. Mai ciki ta ce mata, "Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri." Sai ta ɗauko kuɗi ta je ta so takalmi irin wannan takalmin da aka jefa shi a saman kwano, ta so sabo irin shi, sai ta ba wannan, ce ga takalmi. Ba wuta ta kashe ta ƙare ba?
Ta kashe wuta, eh.
Magana ta ƙare, tunda ƴata ta jefa takalmin a sama, to ki yi haƙuri, ga takalmin.
An kawo.
Bayan ita ta gama zazzagin mai cikin, ta gama tsine mata, sai kaza da sauransu. Shikenan sai ta koma ɗaki, ita wannan mai yarinya mai takalmi, ita za magadara, sai ta shiga ta ɗauko muciya ta dinga shimfiɗa ma wannan mai cikin. Bayan ta yi mata wannan dukan, sannan kuma ta garzaya wajen jami'an tsaro ta kai ƙara.
Ƙara kuma.
Aka zo aka tafi da wannan mai cikin, aka je aka ajiye ta. Bayan an ajiye ta, kar ka manta ba, ga mari, ga tsinka jaka.
Ga Tsinka shiga duka a lokaci guda.
Ta biya takalmi, an zage ta, an dake ta, kuma an kawo ta an kulle Ta.
Kawo ta.
Tana zaune ga tsohon ciki. Sai kanwata ta samu shi jami'in wurin, shugaban gaba ɗaya, ta ce don Allah a yi haƙuri a riƙe ni a nan, a ba da ita a kai ta asibiti saboda dukan da aka yi mata. Ya ce tashi da ba shi wuri. Abin da sarki nan maganan, wasu da suke suna da aikowa da halin shi da Allah ya mashi. Akwai mutanen ƙwarai, akwai mutanen banza.
Sosai.
Wannan halin da shi mutum ke shiga aiki, sai a zagi aikin. A ba aikin ba ne, kai ne, halinka ne. Ka fahimta? Ya kore ta. Ta ce ranka ya da kun ba da ita an kai ta asibiti, dukan da aka yi mata ya kamata a kai ta asibiti. Ya ce tashi ta bashi wuri. Mijin mata ya zo tsuguna, shi ba roƙi alfarma, ya ce don girman Allah a taimaka a kai ta asibiti. Ya kore shi. Wallahi ba gaje mu mutumin nan ba, ba yaro ba, dattijo. Ya ce ranka ya ka yi haƙuri ka taimaka ka bani ta kai ta asibiti. Shi ma ya kore shi. Su 'yan jami'an tsaron da suke zaune a wurin, 'yan wurin su jami'an tsaron suka ce mashi, mata ne, suka ce ranka ya daɗe, matan na kai ta, a ba da ita a kai ta asibiti kamar ba ta da lafiya. Ya ce ta mutu a wajen. Tana zaune a wannan wurin, a zaune wannan matar. Abinda na manta, ko wuni ta yi a wurin ko ta kwana a wurin a zaune, shi na manta. Ƙarshe su jami'an suka ƙara zo suka ce ranka da an kai mata na asibiti, kamar ta ɗan fara zubar da jini, ta fara bleeding.
Wai Me yasa ba da an aka kawo ƙara bar aji bangarori biyun ba a
To ba sai an wulaƙanta ka ba? Sai an wulaƙanta ka ai, kuma ba haka dokan ta ce ba ai.
To abin da ke wanka, wai duk wanda ya riga kai ƙara shi kenan shi ke da gaskiya, ko da a ce shine azzalumin.
Alhaji, daga nan Matan nan ta zo, jini ya balle mata.
Yawancin wurare haka ake, ban sani.
Da sai ƙara gaya mai cewa ranka ya ce ta mutu a wajen. Wallahi Amina, haka jini ya balle matan nan, ta yanke ciki ta faɗi. Tana zaune a bayan wannan wani a zaune, har an kawo mata abu ta ce ba ta ci ba, tana zaune ba ta magana ba. Ta yanke ciki ta faɗi. Ganin ta faɗi, jini ya ɓata wurin, sannan ya ba da mota aka ɗauko ta a guje aka ta asibitin Dutse.
Daga baya kenan.
Aka zuwa, ana zuwa aka yi rush, aka shiga ita labor room. Ana shiga labor room, aka yi pushing dai abinda ta haifi wannan yarinyar. Yadda kaga hula ta haka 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 aka haifi yarinyar nan, bakin kirin. Ni na ganta, ba labari akan ba, da ido na wallahi. Jaririyar ta mutu, ga ta nan bakin kirin, jini ya kume mata, uwar ma ta mutu.
Subhanallah, ya kashe su.
Gawa biyu a kwance, ga uwar a kwance, ga yar a kwance, gawa guda biyu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, haka na leƙa na gasu guda biyu a kwance a ɗakin haihuwa. Ni na buga waya na kira wanda ya kamata in kira. Sannan duk wanda zai iya magana na kira, suka zo aka haɗu akan wannan abun. Ya kamata, bai kamata wannan jami'in ya haka ba. To ƙarshe dai ni dai ba sai na ƙare ba.
Amma ba zai tafi free ba ne ko?
Ni ya daga nan na tsaya dai na gaya maka, ni dai a nan na tsaya, iyaka ta nan daga aya. Amma na san da cewa sauran hukunci da hisabi yana nan ga mahalicci, ba abin da baran da ke tafiya a banza.
Insha Allah.
Wannan labarin da ke baka shi ma da zan buɗe wannan jakar dan bincika in bincika, zan ɗauko muku wannan labarin a cikin kasa kasa ɗin nan. Ka fahimta? Ba abin da aka taɓa yi. Akwai ranar da ake wani biki a wata unguwa nan cikin garin Kaduna. Wata yarinya budurwa ta zo bikin yar ƙawarta budurwar amarya. Ana ta hotuna, ana hotuna. Ita wannan budurwar ta zo biki tana so ta tafi makaranta. Sai take ce amarya bari zan tafi, na yi latti. Tana jami'a. Sai amarya ki ce a'a, haba wancan, bai kamata ki tafi ba, ki tsaya dan Allah, kaza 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 sauransu. Suna hotuna, ana hotuna, sai ga motan jami'an tsaro ta zo wucewa, motar 'yan sanda ta zo wucewa. Ka san al'ada ce ta yara a unguwa, in suka ga koda a guje irin da mota wu su zuciya, kalmar me suke faɗa? Ƙarya ne, ƙarya ne. Suna cewa ƙarya ɗin nan ne, sai suka juyo da mota suka yi bas. Kafin ka ankara kawai sai harbi pow.
Sai aka samu wannan ƙawar amaryar, mahaifinta yana jina yanzu haka, aka samu wannan ƙawar amarya a ƙirji.
Subhanallah.
Wallahi ni dai ina ganin haka na ga gawarta tana smile, fara'a kenan ko fuskar tana fara'a, ta mutu.
Subhanallah.
Aminu, za ka yi kuka ganin gawar yarinyar nan. Yanzu ake hoto da ita tana magana kaza kaza, amma ga ta a kwance yanzu an kashe ta, an harbe ta da bindiga.
Subhanallah.
An san wanda ya wannan harbin. Baban ya biya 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 bi, ban sai da aka kare ba.
Sun ɓoye shi.
Haka ce an canza mashi wani wurin aiki kaza kaza, haka ya tafi. Ka gane irin abin da muke ciki, irin halin da muke ciki. Aminu, na baka labari akwai wani yaron da ni da yaron muna zaune haka muna fira, maman ta sai mai takalmi, saurayi ne, ta kawo mishi wani takalmi irin mai haɗe na makaranta. Sai yake cewa gaskiya shi baya so, wani ainihin ƙauye ne. Ta ce ka faji Mustapha, wai in mai gata sai kamar wannan in sai mai takalmi, wai yana gaya mun yan ƙauye ne. Aka dai wasa da aka ce ka ji ta so irin wannan takalmin. Na ce kai gode wa Allah ba ta da kana da mamaki ba. Ana ta dai wasa haka. Mun fa awa 1 zuwa 2 da wannan yaron a zaune. Washi gari ya fito zai wuce a nan cikin garin Kaduna, sai wani ya gashi a keke napep, wai ko sun yi fara da wasu na yan uwan shi ko da wane ne. Ha kawai shi yaron zai wuce, baya rigima yaron nan, baya wani abu. Kawai a cikin idan mutane wannan ya tsere keke napep ya kamo shi, ya fito da shi, ya falla wuka ya buga mai a ciki.
Subhanallah.
Idan mutane kowa na kallo, ya buga mashi wannan wukar, ya ƙara buga mashi, sannan ya sa jinin ya share a rigar yaron. Yaron da muke fiye da shi ba jiya, wanda aka sai takalmi.
Subhanallah.
Jama'a hankalin sai tashi, aka yi tara-tara aka kama shi, aka miƙa shi ga hukuma. Na san dai akwai lokacin da uwar yaron da ya kisan ta zo ta samu uwar wanda aka kashe maɗa, take ce mata dan Allah ki sa a saka min yaro na. Ni da kaina mun jajje wurare da matan nan, yanzu haka da nake baka labari saboda shekara nawa wanda yake sai na nena yawan shi hankalin shi kwance. Ka fahimta?
To kaga abin da yake so in magana akai kenan game da ɗaukan doka a hannu. Wani lokacin an fi taɓa rawu a bi ta mabi sawu. Ka gane? In za a rinka adalci kuma a rinka yin abu da bayanai, ka kamar abin da ya faru a Maraban Jos nan. Yadda wani ya mu bayani a nan ɗin, wanda yake ya ce kada ambaci sunan shi. Ya ce irin haka yana ta yawan faruwa ne a wurin. Kuma sannan ya nisanta mutanen su ga wannan hukuncin na dabbanci da ake ɗaukar doka a hannu. Eh. Amma ya ce akwai lokacin da suka taɓa kama wata mata, suka kawo ta nan police station ɗin. Ka gane? Da suka kawo ta kan cewa suna zargin ta da satan yara.
Yara.
To, wai yadda suka ba da labarin shine the next day da suka dawo Washe gari kenan, sai suka samu An sake ta, an sallame ta.
washe gari. an sake ta.
Suka tambayi ba a sai wai ai an ga alamun ma kamar ta wai ta taɓin hankali ne kawai. Ya kamata wanda ya kawo ƙara shi, kamar a ce complainer mai kawo ƙara kenan. Ya kamata har za a saki wanda aka kawo ƙara, ya kasance wancan yana na musu bayanai gamsassu, sun fahimta kan cewa Yawwa, eh, gashi gashi kan cewa in za a saki ne sai a saki, ba da beli ne sai a ba da beli.
Sun gane da me yake.
Ka gane? To amma ba a yi wannan ba. To a lokacin kansu ya ɗauki zafi sai aka nemi a yi a tada hankali, a yi hayaniya.
Hayaniya.
A cewar su wai shine DPO wai ya ce musu to yanzu kawai duk lokacin ma da kuka sake kama kawai kuma kashe. A cewar su fa. Ka gane? A cewar wannan da bai san shi ma abin da aka ga mishi kenan. Ka gane? Sannan shi kuma DPO na fa mutum ne mutumin kirki fa da ake yaban shi a ko ina kan yana da adalci wurin riƙe aikin shi da sauransu. Ka gani? Shi wannan DPO da ake magana akai, na ji bayanai a kan shi na kan cewa mutumin kirki ne. Ka gani? To sai ni mamakin ya za a ce ya faɗi irin wannan magana.
Magana.
Ka gani? To shine suke zargin cewa abin da ya sa kenan da haka in ta sake faruwa. Shi kuma wai a ce wasu fa wai ga cewa to tun da ya musu wani alƙawalin, shi sa wai na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wai ya hankaɗo ta, ya miƙa ma musu.
Ya miƙa musu. To, labari Labari ne irin nashi, ka fahimta, ba za mu gaskata ba mu.
ba tare da a yi bincike ba. Ka gani? Eh, sama da babu ga
Labari ne ba da abin zai tabbatar da wani abin da shine bincike. Tunda alhamdulillah yanzu maganar nan ba wai magana ce ta jihar Kaduna kawai ba, magana ce ta riga ta tafi gwamnatin tarayya. Kuma in an ce Shugaba ne kai, akwai na samanka. To magana tana can ƙololuwa, wanda mun san cewa za a yi bincike kuma za a yi adalcin wannan binciken domin tabbatar da 'yan sandan za a jihar Kaduna suna ta ƙoƙarin kama dan an gurfanar da wasu a kotu.
Eh, na ji jiya an ma ba da belin wa'yansu wanda yake su ba su abin ba, amma a gabansu aka yi, ba su iya ɗauka mataki aka yi ba.
To ai Aminu, ka gane wani abu ɗaya. Akwai abin da zai faru ya fi ƙarfinka, bayan da za ka iya yi. Kuma alhamdulillah, tunda an wanke su, kaga ba su da
A to ai akwai abin da ya sa ni na goyi bayan hukuncin da aka yanke musu. Ka gane? Ai in ka duba, ai me yasa ba malamin na ya fito yayi ruwa yayi tsaki kan wanke wannan matan.
Ya yi tsaki.
Mai unguwa yayi abin da ya kamata. Kaga ai duk ba za ce za a kama su, so su yi ƙoƙarin su hana. Ka gani? Ai ka zo ka ce wai ai babu yadda za ka tsaya kawai kana kallo baka yi wani abu ba. To ko ka bar wajen ko kuma ka tabbatar ka yi ƙoƙari ka abin nan hana.
Ai mutane Aminu, ka manta yanzu abin da ke faruwa mutane yanzu, bari in baka wani ƙaramin misali. A nan wajen Riba Kaduna, shekarun baya kaɗan, 5 ko 4 na manta, ko 3 na dai manta, ka san yanzu na kan ɗan manta abubuwa haka.
So tsufa ne.
Ni ban sani ba. To akwai wani tsoho ya fito daga wajajen Kakuri. Ashe makuwa ya samu. Sai gangaro ya gangaro ya gangaro sai zo Riba Kaduna nan. Idan ka zo nan Riba Kaduna, akwai wurin wata laka a wurin, ka taba zuwa? Oh, to akwai laka. Idan kai wasa kana tsaya lakan, zaka ji kana nutsewa. Za ka ji kana yin ƙasa. To da ka ji ka fara nutsewa, ka canza wuri. Dan ko da muka je maka muke, tunda mun riga mun san wurin tun da. Idan ka tsaya haka zaka ji kana ƙasa. To sai ka canza wuri. Kai, dan adam akwai rigima. Wai fa ka ji kana ƙasa, haka muka dinga wani canza wurin. Da mun ji muna ƙasa mu canza wuri. To an ka canza wuri ka je can kuma ƙasa gaba ɗaya fa. To tsohon nan yana wannan wurin. Sai ya fara yin ƙasa. Sai laka ta fara tafiya, ƙafafuwan suka nutse.
Kuma fita zai mishi wuya.
Kaga fita zai mai wahala. Sai yana ƙasa sai ya kawo mai haƙorin shi. Daga nan yana ƙasa sai ya kawo mai gwiwa. Ka san har abin ya fara nutse, ya fara kawo nan. Mutane suna hango shi daga saman gadar Riba Kaduna. Suna kallon shi, amma mai ake yi? Waya.
A'a.
Ana ɗauka.
Subhanallah. Me ko a burga mishi wani ice ma da za a kama a janyo shi?
Wani aje wurin mana.
Watan ga wani zai mutu, bara a ɗauki mutu.
Ai mutane haka suke yanzu, ko haɗari aka yi ka lura, mutane na buƙatar taimako, dai a sa waya ana ɗauka, ana ɗauka. Kana neman taimako amma waya za a sa ɗaukan ka. Ka fahimta? Na baka labari kwanaki, ban sani ba, akwai wani mutum, akwai wani aboki na, wata ran wata sallah haka an daɗe, lokacin ma ban yi aure ba, sai na ce mashi mu je wani aboki na, wani classmate ina, yana Mahuta nan a wurin eye center, Muhammad. So abokina da na bashi mashin, ina koya mashi mashin ne. Ka fahimta? To da na bashi mashin ɗin, irin kamar washe garin babbar sallah ne ko haka, sai na bashi mashin, sai ina zaune a baya ti, sai nake ce, ka gani abin da bai da wani wahala, ka ta ba ka ta damu kanka. Kawai ya rare. Ni kuma ba sai na manta cewa koya yake yi ba.
A'a, kai ka ɗauka kwararre ne.
Na manta ne, ba na ɗauka bane, mantuwa ce. Saboda kawai da ci gaba da gudu, sai ni ma kawai na shafa'a ti, sai muka zo Sharp Bend.
To fa. Za mu
Muna zuwa Sharp Bend ɗin nan, daga nan wajen Galaxy, wajen gidan gwamna lokacin Galaxy. Kawai sai ga wani mai mota ya fito daga Galaxy ɗin zai hau titi. Ni a zuciyata na riga na auren da zai wuce yanda zai yi. Ashe ba haka bai, na manta ko yake yi.
A'a, babu na lissafin.
Kawai ba ni lissafin, ta bakin ka zato. Zaton zan yi nan ko?
Eh.
Kawai sai aka zo gab, sai na tuna. Na ce mashi, wani eh yi kaza ina. Kawai sai ya tinkari mutumin nan aka haɗe.
Subhanallah.
Ka san aka yi haɗari akan babur. Na baya ya fi jin jiki saboda kai dama baka riƙe komai ba. Ni na fara tsalle sama. Na je tim na faɗa can. Mashin ya faɗi, tanki ya cire, seat ya cire, mashin ya pieces a wurin. Ina duba kafa ta wurin babban yatsa na wurin, na ga wani farin ƙashi.
Subhanallah.
Fari kawai na gani. Jini bai riga zo ba, nama wurin ya ɗauke. Kwalta ta tafi da shi. Kai, kwalta ba ta da kirki. Cin mutuncin nama take kwalta, bari in gaya maka. Ta ɗaɗe wurin. Wai ina ƙasa nan da na kafa ta fara kumbura, wai ina ƙasa ban tashi ko tashi ban iya yi. Wai sai mai mota ya fito. Ni fa ina lokacin ma ba waya. Ba da ana ɗauke mu. Ba waya. Kawai sai direban mota ya fito. Wai shi babban soja ne. Kawai ina ƙasan nan fa, Ga masu babura sun tare, kowa ya leƙa bai san ni ba. Kowa ya ina ƙasa na zaune, mun yi zaman dirshan da aboki da tsohon direba na. Da mun baje a ƙasa. Wai kawai sai shi ya zo yana fankama, shi wanda ya bige mu din. Wai yana so ya faɗa, kuma shi ne bai da gaskiya, saboda yana shi ne zai hau titi.
Shi bai ya kamata ya duba.
Yana ma kallon mu kawai sai ya shiga, kuma a sharp bend. Kawai ina ƙasa na gaya maka, wai ya ciro ID card ya nuna mun shi babban jami'in tsaro ne. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watan da a ce hannuna zai kai na shaƙo wuyan shi, da ya gane shi babban jami'in tsaro ne, amma ya zagu. Ga fa ina ƙasa, banda kafa, banda komai, sai baki. To da ya ji dai alamun cewa wannan ya san me yake, sannan wato shi ke da sai mai da ID card da ba su bata ruwa. Na ce, ka bige mu muna wannan halin, sannan kana wani nuna mana ID card? Shi ne ce to ba da mai aka dai ya yi ba mu haƙuri. To yanzu ya za a yi? Gashi rana ran Lahadi, ba masu gyara, kuma ana hutun sallah. To yanzu bari ɗauko mai kawo mu gida da Allah gobe. Sai wani mai gyara ya zo, sai ya bashi babur ɗin, sai ya ce to ya je ya gyara, a lissafi za a biya, sannan ya kawo mu gida. A ya zuwa ma mahaifin mu ya ce a malai ce a ya ce ai gashi gashi, da Allah malai ayi haƙuri, babban mutum ya ce Allah ya haƙuri, in Allah kai mu gobe zai zo kaza kaza. Goben kira ba mu ƙara ganin shi ba.
Ka san haka ya faru a nan abu ne, ni ma wani ne yake bani labarin abin da ya faru, yake shi abin ya faru a gaban idon shi. Ka gane? Wani ne mai ɗan tsohon moto, irin talaka ne dai, ka gan shi dai haka dai, irin ana neman cin yau da na gobe. Amma kuma Allah ya mishi zuciya. Ga babu nan kamar ni. Ka san na kan saboda tsabagen zuciya na ka zama abun kwatance. Kawai na gaya maka, irin yana cikin tafiyar motar, sai wani babban soja haka ya zo, sai ya dan brushing ɗin shi. To ka kan kai brushing mutum, kai ma dole aka lalata naka. A'a. To wai da ya mishi ba ya kamata ya ba wancan, wai da ya duba ga wancan tsohon moto ne kawai, bari take advantage shi babban Babban soja ne.
soja ne.
Kawai sai ya tsaye da shi da sauransu, kawai sai ya ce wai sai ya gyara mishi motar shi. Ya ce, kai ne fa ka zo, ni na tafiya na ne ka zo kai brushing a sauransu. Ai kawai ana ci wani magana, kawai sai wannan jami'ar kawai sai ya ɗauki waya, sai wai zai buga ya kira sojoji. Irin yaran kurata, zo a yi wa wannan rashin mutunci. Aika wani yana gani ya taɓa samun labarin irin wannan abin da yake faruwa, ko aka kai ka can, ko kuma aka abin da suke Ai kai da ya ga haka, na ga maka, da ya zo kawai ya dunkula hannu, ya haɗa da wayan soja take Kunnen shi da wayan ya haɗa ya naushe su a wayan ta faɗi.
Ko zai faruwa. A kunna.
Ga dukan, kasan abin ya same ka ga wannan zafin, ga waya ta faɗi. Tana faɗuwa, na ga maka, mutumin nan ya Ya tattake wayar, ya kacaccala ta.
Take waya.
Sannan ya zo ya sake ɗauka mu ya kalle shi da mari. Ya ce to gwanda duk abin da zai faru Wai dai ba za ta kirawo ba.
A yi shi da hujja.
Da sauransu. Aka zo aka ta ba da haƙuri da sauransu. Wani ya ce duk abin da za ka yi, ka yi, ba da dai su zo ɗin ba. Ka gani? To ka ce ka san a nan gurin akwai wani masu ɗan bumburutu a gefe. Kawai sai je sai ɗauko abin nan, irin ɗan lita 1 ɗin nan na mai. Ya zo ya sake dunkumin wannan sojan, na gaya maka. Ya zuba musu.
Zai zuba.
Ya ɗauko lighter.
Zai kunna.
Wallahi soja na ƙarshen ta, na ga maka, ihu yake ne yana neman a ƙwace su.
Agaji.
Ya ce ni da mu zo mu wulaƙanta, gwanda Gwanda mu mutu gaba ki ɗaya.
Mu mutu gaba ɗaya.
Kaga na rage mugun iri masu zaluntar mutane. Kuna amfani da kakin ku kuna zaluntar mutane.
Ai Aminu.
Da ƙyar aka da ban haƙuri da magiya da sauransu. Ya ce ya yafe dan Allah wa ya ce wallahi haka haka aka ɓamɓare wannan mutum sauransu, aka ba shi haƙuri, aka sa shi a motar shi ya wuce.
Ai mutane wani lokacin idan wani ya maka wani abu zaka sha mamaki. Akwai wata rana taho daga ina Kawo, Allah jikan Gabiya.
Amin, amin.
Allah jikan Gabiya. Na je gidan Gabiya a Kawo, muna fira haka, ina zaune sai aka kira ni a nan office. Akwai makullin mota, tana makullin na jikina, to za a fita. Sai aka kira da Allah ya zo mota, na ce aka makullin na ai. Sai na ɗauko, da yake na tafi da mashin. Sai na ɗauko daga Kawo, na ɗauko mashin a guje haka ina tafiya. Daidai kafin NDA bus stop, wani mai mota kawai na gama sai da ke hannuna.
Subhanallah.
Mutanen da ke gefen nan kowa ihu ya dinga yi kan mashin ɗin, kasan zai irin ɗin naka.
Zai ta zai Lose control haka, eh.
Allah ya taimaka, ni ma na sadakar, Allah ya taimaka ban faɗi ba. Muka yi wani rere rere, muka yi gefe. Aminu, muna gefe na yi fakin mashin, sai shi ma ya fakin. In ka ga shi irin dogayen mutane dan haka da shi dan ɗil.
Man Dogo ake ce masa. Kawai mutumin nan haka nake kallon shi ba a ƙasa, haka nake kallon shi ina tsaye. Wai kawai sai ya ce wani wai yana zuwa, daga zuwa yana tsayawa kawai sai dinga zindima mu ashar, wai ban gani ne. Kowa ya dinga mamaki a wurin. Ana malam, kai ba ga abin da kai mashi ba. Na tsaya ni ma ina mamaki, yana cikin zagi na, ni bai na kallon shi yanda kaga haka ni ne haka. Ina dan bana baka labarin mu da wani mutum.
Yawwa, eh. To masha Allah, za mu gutsire hirar a nan, ba wai mun gama ba ne, so haka za ku ji kashi na biyu insha Allah sati mai zuwa. Ya Allah gabace so da tsawon hiran ba kowa ke da lokacin da zai saura shi ga baki ɗaya don takan kai awa kusan 2 da wani abu. To yasa muke datse ta, da Allah ku mana afuwa. Kamar muke ci muka da muke ƙara gaya muku ko da lokaci, da Allah kada manta da liking da sharing da subscribing. Mun gode, Allah muku albarka.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.